Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Jama'a, yau na kawo mana hanyar da mutum zai sa watermark a cikin akan hotonsa, ko kuma hanyar da zai iya cire watermark da kan hotonsa. So abin da ake nufi da watermark shine, misali, zaka ga a kan kyamara yake, wanda da zarar an ɗau hoto a cikin waya, in wayar misali Infinix Hot 8 ce ko kuma a ce Spark Tecno da sauransu ko iPhone, zaka ga zai bayyana ma sunanta. Da zarar ka ɗau hoton zai ce ma Infinix Hot 8, zai gaya ma sunanta. In Spark 5 ne ma, kowace waya da zai gaya ma sunanta da zarar ka same wannan watermark ɗin. So zan nuna mana hanyar da za ka yi ka sa. Bayan haka kuma zan nuna mana hanyar da za ka yi ka cire ko da baka so. Za ka ga wani shi baya son wannan watermark ɗin ya bayyana mai akan hoto da zarar ya ɗauka. Wani baya so a san da wace kyamara ya ɗau hoto, amma za ka ga wannan watermark ɗin yana bayyana mai, bai san hanyar da zai iya cire wannan watermark ɗin ba. So insha Allah na kawo mana hanyar da za ka yi ka cire watermark cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Sirri na farko da na kawo mana, da na biyu kai da na kawo mana, shine yadda za ka yi da zaran kan wayanka ya cika. Zaka ga wani yana ɗaukan hoto ko kuma yana yin televising akan wayansa, zaka ga wayan ta cika. To amma bai san hanyar da zai yi connecting direct. Da zaran a kyamaran kan waya ya cika, zaka ga yana da memory, amma bai san hanyar da zai yi connecting ɗinsa yana tafiya direct zuwa kan memory ba. So yau ni ma zan nuna mana hanyar da za ka yi connecting ɗin videos ko kuma hoto direct, da ka ɗauka ya tafi kan memory direct, ba sai kana zuwa kana kwafi kana maida shi zuwa kan memory ba. Kana ɗaukan bidiyon zai tafi direct zuwa kan memory, ba kan waya ba, ba tare da wata matsala ba. So kafin mu ga cikin wannan bidiyon, kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, ka zaɓa all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So abin da zaka je, kana shigowa cikin wayanka ta Android, zaka je ka nemo wajen da aka sa kyamara cikin application na kyamara. So kana shigowa cikin kyamara zai bayyana ma wannan fuskar kamar haka. So in ya bayyana ma wannan fuskar kamar haka, abu na farko da zaka je ka yi, zaka je nan ne setting nan. Nan wajen za ku ga wata alama ce ta yawa. Nan wajen setting nan, nan zaka je wajen setting, nan ne wajen setting ɗin kan kyamarar wayanka. To da zarar ka zo, ka zo ka danna shi kamar haka. Kana danna shi kamar haka, zai kama wannan fuskar ne da kuke gani. In ya kama wannan fuskar, abinda za ka yi wajen sa a shi watermark ɗin ko kuma a cire watermark ɗin, abinda za ka zo ka yi, za ka zo nan wajen ne inda aka sa watermark. In ka duba, ga wani waje da aka sa watermark setting nan ta ɓangaren dama na a wayan. So nan wajen shine wajen da za ka zo ka danna domin ka sa ko ka cire. Yanzu in ka duba, za ku ga a kashe yake wannan, za ku ga touch capturing ɗin a kunne yake, shi kuma wannan a kashe yake. Kamar in na danna haka, za ku ga ya kunnu. In na kashe, gashi nan ya kashe. To in ka zo haka za ka yi, in ka gan shi a kunne saka kamar haka, in ka gan shi a kunne sai ka kashe shi kamar haka. In ka gan shi kuma a kashe, in kana so ka sa domin yana bayyana ma wayar da take ɗaukan hoto, sai ka danna shi kamar haka. Sirri na biyu da na ce zan nuna mana, yadda za ka yi da zarar kana recording ko kuma kana hoto ya koma zuwa kan memory direct, ba tare da sai kana copy zuwa kan memory ba bayan ka ɗauka akan wayanka. Abinda za ka yi, za ka zo ta ƙasan nan ne, za ku ga an sa storage part nan. To nan za ka zo nan wajen, in ka duba gashi nan ta ƙasan nan. So ka zo ka danna shi kamar haka. So kana danna shi kamar haka, za ku gan shi gashi nan kan internal storage. To gashi nan, kana da SD card zai bayyana ma SD card, sai ka je ka danna akan SD card. Kana dannawa, yanzu in ko duba, ga wajen ya koma SD card. Yanzu kana yin hoto successfully zai koma zuwa kan SD card ne direct, ba wai tare da kana wai in kai hoto kai copy ɗinsa zuwa kan memory ba. Wannan hanya ce mai sauƙi wacce da yawa daga cikin mutane wasu ba su santa ba. So wannan da kyau, ka daina wahalar za ka ɗau hoto kai ta kwafi ɗinsa zuwa memory, ko direct zai ɗauka ma ya kai ma zuwa memory ya ajiye ma. So wannan shine a sirrin da na ce zan nuna mana. So bara mu je mu gwada kyamarar mu gani yadda za ta yi yadda muka sa watermark. So kamar yadda kuka gani, gashi nan hoto, bari in shiga ciki mu gani watermark ɗin ya hau. So kamar yadda kuka gani, gashi na ƙasa watermark ya hau Infinix Hot 8, ga sauran bayanai. So gashi nan ya hau. To in ka tashi cirewa, wannan wajen da nuna ma nan zaka je ka danna domin ka kai shi. In zaka sa shi, gashi nan zaku ga ya bayyana. Gashi nan sunan wayan ka ya bayyana. In kana so ka san da kana ɗauka a san da wace waya kake ɗauka, in kuma baka so a san da wace waya ka ɗauka, sai ka je ka cire shi.
So duka duka dai anan muka kawo ƙarshen tutorial ɗin nan na yau. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓ all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, ka share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. Thank you.